Idan kina shayarwa, ki kalli bidiyon nan har ƙarshe, domin a yau zan muku bayani akan gaɓoɓin jikin mamanki da ya kamata a ce kin sani. Gaɓoɓin jikin mama an raba shi zuwa gida biyu. Gida na fari shi ne gaɓoɓin jiki da muke kallo a zahiri. Na biyu ɗin kuma shi ne wanda sai an tsaga maman guda biyu kafin za mu gani, sai an buɗe cikin maman kafin za mu gani. To, za mu fara akan wanda muke kallo a zahiri kenan, shi ne external part of the breast. The external part of breast, idan kin buɗe mamanki, abin da za ki fara kallo gaba ɗaya maman za ki gani. Shi wannan abun ba wai Allah ya baki don kwalliya ko wani abu makamancin haka ba, an baki ne saboda musamman don wajen shayar da jaririnki. To, ga nan jikin, da fari abin da za ki fara kallo, za ki kalla abu pointed da kuke kallo kamar nan wajen, shi ne muke ce mishi nipples. Wannan abun yana da matuƙar amfani, nipples, domin wajen ne yaronki zai fara kamawa ya sha mama. To, shi wannan abun yawanci iyaye mata, especially masu haihuwan fari, sukan samu damuwa da wannan. Za ka kalla wani za ka kalla nashi ya zama pointed kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo ɗin a kan screen ɗin. Za ku kalla wani nashi pointed ne. In pointed ne, ba damuwa, yaro zai iya kama bakin mama immediately. Wani kuma na biyu kuma, wani kuma za ki kalla kamar bakin flat, a haɗe kamar haka yadda kuke gani a cikin bidiyon nan, yaro ba zai iya kamawa ba, da kuma wanda ya ɗan lanƙwasu ya shiga ciki, nipples ɗin ya shiga ciki, to wannan yaro ba zai iya kamawa ba. Shi ya sa yana da matuƙar muhimmanci ki san structure na jikinki, shi ya sa nake faɗan wannan bidiyo ɗin. In pointed ne, falillahilhamdu, in ba pointed ba, kina buƙatan dabaru domin ki sa yaro ya kama bakin nono. Idan ba haka ba, yaro ba zai iya shan mama mai kyau ba. Shi ya sa yana da matuƙar muhimmanci ki san gaɓoɓin mamanki ko kuma structures ɗin mamanki. Sai abu na biyu kuma shi ne areola. Areola kuma shi ne wannan dark wani abu baƙi-baƙi na kusa da bakin mamanki, shi muke ce areola. Shi kuma yana da matuƙar muhimmanci domin wannan shi ne zai baki daman sanin shin yaronki ya kama bakin mama mai kyau ko bai kama bakin mama mai kyau ba. Mun yi bidiyo akan yadda yaro yake kama bakin mama mai kyau, in ba ku gani ba, ku danna link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, za ku je ku kalla bidiyo ɗin kai tsaye. Domin idan yaro ya kama bakin mama, za ki kalli zai kama bakin mama ɗin da kuma parts na wannan areola ɗin, wasu ɓangare na wannan areola ɗin, shi ne yaro ya kama bakin mama. Amma idan yaro ya kama only nipple, za ki kalla wannan ba zai ba yaron daman ya sha ba, kuma za ki ji zafi sosai lokacin da kina shayarwa. Za ku kalla akwai wani ɗik-ɗik ɗik-ɗik a waje baƙi ɗin, round round ɗik-ɗik-ɗik hakan nan ya zagaye bakin mamanki. Shi wannan in kin gani ba wai tsorata za ki ba, especially in mace ta haihu, especially mata masu haihuwan fari. Za ku kalla wajen ya fito fiye da lokacin da kuna budurwa ko wani abu makamancin haka. Wannan abun yana da matuƙar amfani domin shi ne yake sa wannan wajen bakin mamanki ɗin ya zama yana da laushi kuma yana secreting abu kamar mai maiƙo-maiƙo inda zai preventing wajen. Idan wajen kuma yana bushewa, baya isan production ko wani abu makamancin haka, akwai buƙatan ki shafa mai saboda kada kan bakin mamanki ya bushe. In ya bushe, akwai yiwuwan zai iya tsagewa, in ya tsage kuma, a gaskiya za ki sha wahalar shayarwa. Idan kin ji daɗin wannan bidiyon, ki danna mana like, sannan ki sharing da sauran iyaye domin su ma su amfana. Sannan kuma ku biyo mu a bidiyon mu na gaba inda za mu yi magana akan internal structures ɗin mama domin ku gane yadda bayanin yake. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.